Second round meeting tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America wanda aka yi a birnin Geneva na ƙasan Switzerland, wanda aka yi shi a jiya. To, me suka tattauna? Outcome ɗin me suka tattauna? Har yanzu ba a daidaita ba. An yi meeting ɗin a birnin Geneva a embassy na ƙasan Oman, inda wanda suka halatta foreign minister na ƙasan Oman, foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi, envoy na America wanda Steven Witkoff, sirkin Donald Trump Jared Kushner, wanda su ne suka yi wannan zaman, sai mediators na ƙasar Russia. Kamar yadda na gaya muku, indirect talks ne aka yi tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America. Kamar yadda aka yi a da, idan kuka faɗi abin da proposal naku, su ma su kawo nasu, haka aka yi tattauna tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America. Har yanzu ba a daidaita ba. Because abin da America suka faɗi, Iran har yanzu su ne in charge na meeting ɗin. Abin da America suke nema humanitarian, sun ce akan yi maganan protesters, kashe protesters da aka yi, masu zanga-zanga, sannan ballistic missile production, sannan proxy groups da kuma nuclear enrichment. Iran suka ce za su yi magana akan nuclear enrichment nasu ne. So Iran sun tambayi America, suka ce uranium enrichment ɗin suna son how many percentage suke so su rage. Yanzu Iran suna da 60%, wanda suke neman 90% su yi completing su mallaki makamashin nuclear. So sun tambayi ƙasan America uranium enrichment ɗin suna so su rage su, America suna so su rage zuwa how many percent? Ba daidaita ba. Sannan kuma idan suna so su ƙara uranium percentage su wuce 60%, how many? Ba daidaita ba. So ba a daidaita ba tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran a jiya, ba su daidaita ba. You understand? Iran sun zauna cewa ba za su yi wani magana ya wuce akan nuclear enrichment ba, uranium enrichment ɗinsu suka yi magana a kai kaɗai, inda su kuma America suka nema su tattauna beyond that, akan dole a yi magana akan ballistic missile da kuma akan kashe protesters da kuma protesters da aka yi aka kama su, sannan dole a tattauna a kai. Sannan kuma maganan proxy groups, Houthis, Hezbollah da kuma Iran sun yi tattauna, sun ce kawai za su yi magana akan uranium enrichment ne kaɗai, kamar yadda na gaya muku. So ba a daidaita ba, sun ce sai bayan sati 2 za su zo da proposal. Ƙasan Iran za su zo da proposal abin da suke so sai bayan 2 weeks. Na gaya muku wannan tattaunawan ba zai yi ba tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America, saboda Iran akwai abin da yake bata kwarjini. Maybe sun mallaki makamashin nuclear, maybe suna da wani makami wanda suke tunanin cewa idan America ta yi hitting ɗinsu, su ma suna da makamin da za su yi hitting ɗin ƙasan America. Shi yasa Iran ba ta da tsoro kuma ba ta nuna tsoro ba a wannan tattaunawan da aka yi a birnin Geneva na ƙasan Switzerland. Bayan tattaunawan sai aka kwatsam ƙasan Iran sun toshe Strait of Hormuz, wato hanyar nan da ake shigo da 50% na mai ɗin duniya ake wucewa da shi Turai da America, Isra'ila da sauran ƙasashen Turai. Sai ƙasan Iran ta je ta toshe ta a jiya, ta hana duk wani jirgi wucewa. Wannan yana nuna muku cewa ƙasan Iran ba su da tsoro, akwai abin da ke ba su kwarjini, kuma ba sa tsoron duk abin da zai biyo baya saboda akwai abin da suke ji da shi. Wannan suna nuna wa America cewa ba sa tsoron ƙasar America, suna tura direct threat ne, saƙo ne suke nuna wa America cewa fa mu ba ma shakkan ku, in faɗa ne za mu iya yin faɗa da ku, kuma ba ma tsoron ku, duk abin da zai biyo baya ba ma tsoron ku. To, abin da ƙasan Iran ta tura wa America a jiya kenan. So outcome ɗin meeting ɗin jiya, an tsaya ne a uranium enrichment, how many percent su America suke nema ƙasan Iran ta rage, how many percent Iran suke so su tsaya. Haka aka daidaita, ba a daidaita ba, haka ake ta magana a kai, ko ba a zo an daidaita ba. So sai bayan sati 3, sati 2 za a ƙara dawowa. Hakan nan za a ci gaba har a zo a manta da wannan magana. Ina gaya muku, shi Donald Trump shi ya yi kuskure, because a 2008 Obama ya kawo Joint Comprehensive Plan of Action na treaty wanda aka yi agreement cewa ƙasar Iran ba za ta yi diluting ɗin nuclear enrichment ɗinta na 10 years, which is ta yi 10 years ana zaune lafiya tsakanin ƙasar America da ƙasar Iran. Iran, America ko Isra'ila ba ta kai musu hari ba. Sai wannan shi Donald Trump ya ce ta yaya za a yi tattauna? Benjamin Netanyahu ya ziga Donald Trump akan cewa ya yaƙi ƙasan Iran. An yaƙi na farko, aka ga cewa Iran fa tana da ƙarfi.
Iran ba Venezuela ba ne. Iran in fact za ta iya murƙushe ƙasan Isra'ila ma a wata ɗaya ko a sati 3. Yanzu tana da wannan makamin, so yanzu dole a zauna da su a tattauna. Ƙarfin soja ba zai yi amfani ba. Wannan sanction, that is takunkumi, ba zai yi, duk abin da aka sa musu ba zai yi amfani ba, saboda Iran independent nation ne. Kar ku manta ba ku yi following ɗina ko kun yi subscribing YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.